Ya je alola, ya tsaya gaban Ubangiji. Ta ce ya yi sallah, ya yi sallah, ya yi sallah, ya tsawaita tsayuwarsa, ya fara kuka, yana karatu yana kuka, yana ruku'u yana kuka, yana sujada yana kuka. Ta ce har sai da gemunsa gaba ɗaya ya jike, har sai da ƙirjinsa ya jike, har sai da ƙasa inda yake sujada ya jike, yana bautar Ubangijinsa, har sai da aka kira sallah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana sallah yana kuka. Bilal ya zo ya ce da shi, "Ya Rasulullahi, lokaci yayi." Wannan hadisi na Aisha ta faɗe shi ne a lokacin da wani cikin almajiranta ya zo ya ce mata, "Ki gaya mun hadisin da ya fi kowanne burge ki daga cikin hadisan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam." Sai ta tuno da wannan hadisi. Ta ce wata rana muna hira da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, hira ta miji da mata, muna jin daɗi. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Ya Aisha, jin daɗin nan a takaita shi, nishaɗin nan a dakatar da shi, ki bani dama in tsaya gaban Ubangiji na." Ta ce, "Ya Rasulallah, ina so in yi hira da kai." Ya ce, "Ki haƙuri ya Aisha, zan tsaya gaban Ubangiji na." Ya ba ta haƙuri. Ta ce, "Shikenan, ka je ka kusanci Ubangijinka." Ya je alola, ya tsaya gaban Ubangiji. Ta ce yayi sallah, yayi sallah, yayi sallah, ya tsawaita tsayuwarsa, ya fara kuka, yana karatu yana kuka, yana ruku'u yana kuka, yana sujada yana kuka. Ta ce har sai da gemunsa gaba ɗaya ya jike, har sai da ƙirjinsa ya jike, har sai da ƙasa inda yake sujada ya jike, yana bautar Ubangijinsa, har sai da aka kira sallah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana sallah yana kuka. Bilal ya zo ya ce da shi, "Ya Rasulullahi, lokaci yayi. Ya Rasulullahi, me yasa kake kuka? Wa qad ghufira laka ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar. Ubangijinka ya gafarta maka abin da kai a baya da abin da duk zaka yi a nan gaba, amma har yanzu kana kuka?" Ya ce, "Haba ya Bilal, afala akunu abdan shakura? Baka so in zama bawa mai yawan godiya? Ubangijin da ya mun abin da bai yi wa kowa ba, ba zan zama bawa na musamman ba? Ubangijin da ya ce da ni, alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak. Ubangijin da ya ɗaukake ni, ya fifita sunana sama da sunan kowa, ya ɗaukaki darajata sama da darajar kowa, ya kuma bani darajar da bai bawa kowa ba, ba zan tsaya in gode masa ba? Wannan duk na godiya ne. Hada Muhammadun Rasulullah, hada Abdullahi wa rasuluhu Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Ya ku bayin Allah, duk wanda ke son abun hannun Allah, ya zama bawan Allah nagari, sai Allah ya bashi abun hannunsa. Abin da Allah ya tanadar ga bayi ne kadai. Idan kai ba bawa bane, ba za ka samu ba. Idan kana je ka isa, to baka buƙatar kayan Allah. Allah yana buƙatar waɗanda za su kaskantar da kansu ne, su san cewa babu, a wurinsa ne ake samu.